أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka na Premier Cassis a wannan rana ta Asabar mai tarin albarka, wanda muna 14 da wata na Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 10 da watan Septemba miladiyar haihuwar Annabi Isa dan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Yau za mu tashi darasi na shidda a cikin wannan littafi mai tarin albarka, al'arba'un Nawawi na malamin hadisi na duniya al'imamun Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen hadisi na biyar, yau za mu tashi hadisi na shidda da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yake cewa alhadisu sadisu, hadisi na shidda, أنا أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرع لدينه وإرده، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الغنم يوشك أن يقع فيها، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله، وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi na shidda, hadisin al-Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari hadisi na 52, a Muslim kuma hadisi na 1599, hadisin Abi Abdullah an-Nu'man bin Bashir, Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda. Da farko, wane ne an-Nu'man bin Bashir? Nu'man bin al-Bashir ko bin Bashir radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ne. Sunansa an-Nu'man, sunan babansa Bashir bin Sa'ad bin Sa'laba bin Jallas bin Zaid al-Ansari, kuma ana masa alkunya da Abu Abdullah, ana kiransa da Abu Abdullah. Kuma yana ci shine mutum na fari wanda ya fara wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mubaya'a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam watan ya rasu. Sannan kuma Bashir bin Bashir, Bashir shi babansa kenan, bin Sa'ad, baban shi An-Nu'man. Bashir ya je yayi bai'atul Uqba tare da manzon Allah, ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhudu, ya je yaƙin Khandaq. Sannan kuma watan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a rundunar Khalid dan Walid radiyallahu anhu wa arda. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa samun karuwa shi Bashir, lokacin da aka aihe Nu'man, an zo da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine mutum na farin wanda aka haifa bayan manzon Allah ya bar garin Makka ya je garin Madina. Shine mutum na fari wanda aka haifa a cikin musulunci bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa mahaifiyarsa bushara akan cewa sayishu hamida, zai rayu Watan cikin rayuwa mai inganci, shine al-aishul hamid, rayuwa ingantacciya. Sannan kuma ya ce wa yuqtalu shahidan, manzo Allah yake cewa mammarsa kuma za a kashe shi, zai mutuwar shahada. Sannan wa yadkhulul janna, kuma zai shiga aljanna. Kaga manzo Allah ya bashi mi? Ya bashi cikin aljanna ko? Cewa zai rayu rayuwa ingantacciya, sannan kuma za a yi mi? Za a kashe sa, sannan kuma zai shiga abin da ya shafi aljanna. Mahaifiyarsa sunanta Amratu bintu Rawaha, Amratu bintu Rawaha sunan mahaifiyar shi An-Nu'man kin, mahaifiyarsa kenan, wanda ƴar uwa ce daga ɗaya daga cikin wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya taka rawar a zo a gani a cikin sahabbai, ya taka rawar a zo a gani a cikin sahabbai ta inda yayi jagoranci. Shi An-Nu'man an bashi gwamna har so biyu, yayi gwamna har so biyu. Sannan kuma ya rawaito hadisai masu dimbin yawa daga annabin Allah, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malaman tarihi suka ce An-Nu'man bil Bashir alaihi rahmat radiyallahu anhu wa arda, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam hadisai da suka kai hadisi waton 114 haditha, hadisi 114 shi kadai daga bakin manzon Allah ya kawo hadisi watan 110 nawa 14. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka yi ittifaki, suka kawo hadisai hadisi guda biyar wanda shike muttafaqun ala sihhatihi inda al-Bukhari wa inda al-Muslim. Al-Imam al-Bukhari shi kare ya kawo hadisi guda ɗaya nasa a cikin littafin Sahih al-Bukhari. Al-Imam Muslim ya kuma kawo hadisi guda biyar wanda shi kansa ya yaki ya halarci ya kuka da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda mutum ne mai ƙoƙarin watan biyar sunnar Manzon Allah, yana cikin yaran da suka fara karɓar musulunci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To Nu'man yake cewa sami'tu rasulallahi, na ji manzon Allah abane sallallahu yake, na ji manzon Allah da kunnansa kenan, ina fatar mun fahimta. Yace sami'tu rasulallahi. Me yasa aka ce rasula? Ga malaman karatun nahwu, idan aka ce rasula ana nihin maf'ulun bihi ne, malam Jabir, saboda sami'tu fi'ili ne da fa'il. Abinda ake ni da fi'il da fa'il, kamar a phrase ta turanci in za a fara, galiban ana farawa ne da sujet ko plus verbe plus complément. To a larabci sai an fara kawo verb, sai an kawo verb sannan a kawo sujet, sai kuma complément ya zo. To shi rasula shine wanda ke ba da labari. Waye yaji? Shi an-Nu'man shine yaji. Daga waye ji? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu, manzon Allah yana cewa innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Annabin Allah ya ce halal tana bayyane, a bayyane take fili, ai wadiha. Ita halal abace ce wanda take bayyane a gun mutane. Sannan wa innal harama bayyin, ita ma haramun abace wanda take bayyane, watan mutane sun santa. Akwai ababen da dama halal ka sani, akwai abin da ba sai an ce maka abu kaza halal ba ne ko abu kaza haramun ne. Baka buƙatar sai ka je makaranta a ce maka abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne. To menene halal? Idan aka ce al halal shine ma ahallahu Allah subhanahu wataala, kuma wanda in kai za a baka, zaka iya samun wani abu na sakamako a ciki. Duk abin da Allah ya halitta, ai duk abin da Allah ya halitta shi ake cewa al halal, ma ahallallah, duk abin da Allah ya halitta. Kaga irin cin abinci, ka ci abinci halal ne ko ka ci ƴaƴan itace halal ne ko mutun ya ci malku na rago ko na dabbobin da aka halitta halal ne ko mutun ya sha ruwa halal ne, mutun ya sha ji halal ne. Duka wayannan ababe ne wanda aka halitta muna. Sannan kuma an halitta maka kai aure, ka samu aboki da zaman rayuwa, kaga halali kenan ko an halitta maka. To alharamu kuma shine ma yu'aqabu fa'iluhu wa yusabu tarika. Abinda ake cewa haramun, duk abin da in kai za a yi baka zunubi, za a rubuta maka laifi, amma idan kuma ka bari za a baka lada. Haram abinda idan kai Allah zai rubuta maka zunubi, idan kuma ka bar sa Allah zai baka lada. Yanzu misali kamar zina, kun ga zina mice ce?
Haramun ce. Dalili, Allah ya haranta. Zina haramun ce, zina haramun ce, Allah subhanahu wataala ya haranta. Amma mutun yayi aure ya kwanta da matarsa, menene? Halal ne, za a bashi mi? Za a bashi lada. Ina ba ta mun fahimta. Mutun ya kalli matar da ba tashi, ya kura mata idanu kallo na fita hankali. Alhamdulillah. Wannan menene? Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Haramun ne, amma mutun ya zo ya kalli iyalinsa fa halal ne. Kamar misalin sata, mije ce? Haramun ce, amma ka je kasuwa kai kasuwanci wa halal ne ko? Mutun ya sha ji halal ne, amma mutun ya sha giya fa haramun ne. Mutun ya sa a sa atamfa ko kuma shadda makamancin su menene? Halal ne, amma namiji ya sa alhariri fa haramun ne. Sa alhariri gun namiji haramun ne. Ina fata mun fahimta. Dan haka manzo Allah sallallahu ya kasa ababen nan guda uku. Sai ce wa bainahuma, a tsakanin ita alhalal da kuma alharam, umurun, akwai wasu al'amurra mushtabihat, masu rikitarwa, mushtabihat masu shubha, wal suna rikitarwa, suna da rudani a cikin su. Tsakanin halal da haram akwai ababen da suke rikitarwa, suke watan suke kawa, ai suna kawa da halal kuma suna kawa da mi? Da haramu. Shine mushtabihat. Shi ka kasu gane halal ne ko kuma haramun. Amma ita halal tana bayyane, da ka ganta ka san halal ne, haramun kuma da ka ganta ka san haramun ce. Ina ba ta mun fahimta. To a tsakanin su watan akwai ababe masu watan masu rikitarwa. To me yake kawo rikitarwar? Wani lokaci cikin hukunci sai ga abin yayi kawa da hukunci, ya zamanto haramun ko kuma ya zamanto halal, sai ka kasa gane to halal ne ko haramun. Idan ba ya maka bayani ba za ka fahimci wannan abin ba. A wannan hadisi malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba al'amurra guda nawa? Watan guda hukunce hukunce ka guda uku. Hukunci na farin shine alhalal, hukunci na biyu alharam, hukunci na biyu shine almushtabih. Almushtabih, ashe akwai halal, akwai haram, akwai kuma abun da yake tsakanin haramun da kuma haramun, wanda manzo yake cewa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mafiya yawan mutane ba su san su ba. Ashe sai yana ma cewa wasu sun san wannan abun. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wasu ne ba su sani ba, amma wasu daga cikin al'umma sun san hukuncin wa'annan ababen. Da wannan malamai suka ce akwai wayar a samu wani abu daga cikin ababe na shari'ar musulunci wanda ba a san hukuncinsa ba, wanda ba a san hukuncin wannan al'amarin ba. Dalili, ai da annabi ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, annabi bai ce la ya'lamuhunna aktharun nas ba, sai ce la ya'lamuhunna kathirun, mafiya yawa. Ashe kuma wasu mafiya yawan kuma sun san. Da an ce akthar sai zamanto sifa ala wazni af'al, amma da ce kathirun to shi ke cewa wasu sun san wannan abun. To wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Sai manzo Allah ce faman ittaqa shubahat, ko duk wanda ya nisanci, ittaqa bi ma'ana ijtanaba, duk wanda ya nisanci ash-shubahat, ababe masu rikitarwa. Yanzu ala sabilil misal, abun da ya shahi misali kamar taba, tambaya zani a nan, hukuncin taba a musulunci misali. Na'am, halal ko haramun? Dalili, akwai albazaranci ne da kuma mi tana cutarwa. Min qabl, kafin a samu bincike na likitoci, tana cikin al'umur mushtabihat, ababe masu rikitarwa. Amma da aka yi bincike sai aka cewa ashe tana cutarwa, kuma gashi gashi kaza da kaza, sai aka tabbatar da hukuncin mi harancinta. Ina ba ta mafahimta. To faman ittaqa shubahat, duk wanda ya nisanci shubaha a rayuwa, faqad istabara lidinihi wa irdihi, haƙiƙan ya kuɓutar da addininsa da kuma mutuncinsa. Ai istabra lidinihi, ai akhadha albara'ata, ya riki kuɓuta, ya kuɓutar da addininsa, ai fi ma bainahu wa bain Allah ta'ala, abin da ke tsakaninsa da Allah. Domin abu na farin da ake so mu gane yan uwa, Ce duk abin da zaka yi ya zamanto tsakaninka da Allah akwai kyakkyawar alaka. Duk abin da zaka yi ka gyara tsakaninka da wa? Da Allah subhanahu wataala. To lidinihi, wannan addini na waye? Na Allah ne, Allah yake wa ko? To idan mutun ya kiyaye, ya an ta kiyaye ma'ana tajannaba, ya nisance ta, duk abin da ke shubuha, wanda ke rikitarwa, ka nisance shi, to annabi ya ce ka kuɓutar da addininka da kuma mi, da kuma mutuncinka. Mutuncinka kuma tsakaninka da wa? Da mutane. Yanzu ala sabil misal, sai a ce an bugo wani ji, a bugo wani ji misali, sai a ce wannan jin ba a tabbatar ba, amma ana shakku cewa wannan jin akwai wani abu na giya a ciki, amma ba a tabbatar ba. Kaga yanzu menene? Mushtabih ko? Ya rikita shi ba, saboda mi? Babu dalili ingantacce akan cewa akwai giya akwai a cikin sa. Amma kuma idan ka mutun ya sha, zai iya dan buga shi, sanya shi, ya dan sanya shi maye. Yanzu me ya kamata mutun yayi? Sai ya nisance, saboda mi? Ya kuɓutar da addinin sa, dan kada ya zamanto abun zargi wajen wa? Wajen Allah subhanahu wataala. Wai irdi kuma kada ya zamanto abun zargi gun wa? Gun mutane. So ake ya zamanto in zaka zauna cikin al'umma, kakka zamanto abun zargi wajen Allah subhanahu wataala. Kada Allah ya zargi akan kai kaza. Sannan kuma duk abun da yake abun ashe ne a cikin al'umma, to kar ka nisanci sa, kada mutane su dinga nona ka da hannu akan wannan abu. Dalili, saboda su mutane da kake rayuwa da su mutane ne wanda suke ba da shaida akan ka. Shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an taba wani mutun ya rasu. Sahabbai, mutane suke zanta da manzo, suka ba da labari, kai masha Allah, gaskiya wane wane ya huta, mutunan kirki, kaza da kaza, ana ta ayyun ambato alkharransa. Allah manzo Allah ce wajabat. Ba a jima ba kuma sai aka biyo da wata gawa, sai aka ce ka masha Allah, mutane sun huta, kan wanzu kai gari kowa ya samu lafiya. Manzo Allah ce wajabat. To sai kan sahabbai suka daure, suka ce annabin Allah, dazo an biyo da wane, mutane afna ale suka yi yabo akan sa, kace wajabat. Yanzu kuma aka biyo da wane, aka faɗi sharri akan sa, kace wajabat. To ba mu gane ba, kalma ɗai kuma duka akan mutum guda biyu, kuma aikin ya bambanta. Sai manzo Allah yake cewa wancan na farin wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata akan sa. Dalili, mutanen da suke rayuwa da sun ba da mi shaidar cewa mutunan kirki ne. Da kuma aka biyo da na biyu, aka annabi ya ce wajabat, ai wajabat lahun nar, ko tace ta tabbata gare sa. Miya dalili? Saboda al'ummar da yake rayuwa a cikin ta ta gayi mummunan abu akan sa. Ina ba ta mun fahimta. Daga al'umma da kake rayuwa a ciki, kakka kuskura ai maka lalar shaida. Kada ka kuskura, kada ka kuskura ai maka lalar shaida, ya zamanto sun ba da shaida akan ka ta kirki. Shi yasa manzo Allah ya cewa idan mutun ya mutu, kada ku faɗi komai akan sa sai alkhairi, fa innal mala'ikata yu'minun, mala'iku suna ta'amini akan abin da kuka faɗa. Abin da kuke faɗa akai shi ne abin da mala'iku suke ɗaukar rahoto, shi zai zamanto hujja gaban Allah subhanahu wataala. Amma da zaka rasu, sai al'umma ta fara barka, wala haula wala quwwata, mun huta, adiye mutane sun huta, yanzu kajin mutane da ta haura gidan mutane sai a ana abun nan. Kusa akwai irin wayannan mutane cikin al'umma. Shi da mutum kashi biyu ne, da almustarihu da almustarahu lahu, da wanda ya huta da wanda aka huta da shi. Wanda ya huta shine wanda aka ta aikin alkhairi ya mutu, sai a ce ya huta, zai hada da mi rahamar Allah. Mustarahu lahu kuma wanda aka huta da sharri sa. Kasan akwai wani mutum cikin al'umma, al'ummar kanta ta gaji da zama da shi. To kaka zamanto cikin wa'annan mutanen, domin irdin ka ana buƙatar ka kare sa. Cikin daruratul khams da musulunci yake kira akan a kare, akwai abin da ya shahi al'ird. Shi yasa manzo ce wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe saboda kare mutuncin kansa, manzo Allah ce shahada yayi. Idan aka kashe ka gun kare mutuncin kanka, annabin Allah ce kai shahada. Da aka kare mutunci abin ne wanda ke da kuma kakka yarda ka ci mutuncin wani. Shi yasa manzon Allah bai yarda ba watan a ci mutuncin musulmi. A ci mutuncin musulmi haramun ne, irdihi abun kariya ne. Kowanne ya kare irdinsa. Kakka zauna daga cikin cin irdin musulmi, ka zauna kana ba da labaru, kana sukansa, ai wani kaza da kaza, kaga cin mutunci sani. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Daka annabi ke cewa faqad istabra li dinihi, hakikan ya kuɓutar da addininsa, ai ya kuɓutar da abin da ke tsakaninsa da ubangijinsa, wa irdihi, da kuma mutuncinsa tsakaninsa da mutane. Saboda al'umurul mushtabiha idan mutun ya aikata sai ya zamanto abun zargi a cikin mutane. Ina ba ta mun fahimta. Yanzu ala sabilil misal, kai ne kake zaune a cikin unguwa, sai aka baka gida haya a matsayinka na wanda baya da mata, misali kana gwabro, sai aka ba wanda yake aiki ya kaka nan, kuma sai aka baka gida. Yanzu don Allah idan ka ga ƴan mata suna shiga suna fita suna safa da marwa cikin gidan, me za a doke ka? Mutunan banza. Ko da ko baka baka zinan ko za a doke ka mutunan banza. Ina fatar mun fahimta. To kaga kariyar zawuwar su a nan ka kare mi mutuncin ka. Ina fatar mun fahimta. Duk abin da zai sa a taɓi mutuncin ka kaka yarda da shi. Kuma duk wanda barin ka taɓa maka mutuncin ka kaka yarda da wannan abu. Musulunci ya baka damar ka kare mutuncinka, kuma idan wani zai taɓa ka kare mutuncin kanka. Shi yasa daga cikin abin da manzo Allah ya shar'anta na shari'a cewa kariyar mutuncin matarka wajibi ne. Ka kare mutuncin matarka menene? Wajibi ne. Yanzu misali da mutum zai bar matarsa ta yi aro da kwalliya ta fito, mi zai faru da ita? Za a an kalle ta ko ba za a kalla ba? Za a yi maganganu akan ta ko ba za a yi ba? An ci mutuncinka ko ba a ci mutuncinka ba? Ina ba ta mafi wannan cin mutuncin ka ne, iyalinka ne, da haka kare ta, kare mutuncin ta wajibi ne. Ina ba ta mun fahimta. Wannan gabar tar kare mutuncin mace mafi yawa daga cikin maza sai wanda Allah ya taimaka. Ko sai me dalili? Galiban mata masu hikare mu. Galiban. Ba sani ba ƴan barau ko su yanzu da dan dama damar su, saboda abin da ke sanyawa su dama ko kakin akake suna soyayya, akwai waccan akwai waccan, sai Allah ya kaddara aka aure ki kuma ba a rabuwa da wayancan. Amma dai irin wanda suka dan kwan biyu, irin karsa karsa suka dan shekaru suka share ruwa, billahi ladhi mafiya yawan Malam Umar kawai mulkasu ake a gida, sai abin da mata suka ci. Shi yasa kaga bid'at suna ta abukuwa, sabon Allah kana ta ƙara yawaita. Dalili, mun bar wa mata gida, mun saki ragamar jagoran. Yanzu mutum ne za a zo auren diyarsa, za a zo auren diyarsa har a kare ba a yi mutum da shi ba, har a kare tsarin auren ba a yi mutum da shi ba. Abokan amara su shiddo fatin kauye, a zo wajen biki ayi wacece, ayi wacece, ayi sai ga an yi uniform guda biyar gidansu kun bai iya hadawa, bai iya hadawa. Ga Allah, wannan bai ci mutuncin kashi ba, ai wannan bai kare mi ba, bai kare mutuncin kansa ba. Allah ka taimake mu gun watan kare mutuncin kawunan mu. Sai manzo Allah ya ce wa man waqa'a fi shubahati, kuma duk wanda ya afka a cikin shubha, a cikin shubha, to waqa'a fil haram, ya afka a cikin haram. Shubha tana da yawa. Yanzu abu umur mushtabihat suna da yawa. Daga ciki abin da suke cikin umur mushtabihat wanda kusan su fi kusanci da haramun, irin yadda ake gudanar da shagalin biki a cikin al'ummar mu. Sai ga amarya abokananta sun zo wajen abokanan ango kuɗin amsa gun amsa kuɗin shingon da wacece da wacece. Miya hukunci wannan a musulunci? Na'am, zawar abokanan amarya gun abokanan ango, kuma kafin a zo kowace sai ta yi wanka, ta yi makeup, in ta fi Ibnu Taymiyya zama malama sai ta aje hijabi. Ba a zuwa wajen abokanan angaye da mi da hijabi. Sannan kuma abu kuma abin da ba zai wuce a ba da kuɗi cikin minti 2 ba, sai a yi awa guda ana surutu. Miya hukunci wannan a musulunci? Na'am, ban ji ba. Dalili, kul hatu burhanakum, me dalili? Eh, tsakanin mata da samari kafin a watse wannan abun an yi shanje kinni mai roko tana faruwa ƙwarai, wanda ga dan yayi ta kai ne. Wannan abun qat'an haramun ne, qat'an haramun ne. A baya ana yi cikin rashin sani. Wannan abun ya kamata a taka birki a kansa. Wallahi malam Jabir, mafiya yawan mata suna lalacewa ta wannan hanyar. Kaga abota amarci ni da bai radaita ba, abu ne wanda akwai haranci ababe da yawa a ciki.
Kuma ka gane har yanzu da sauran mu, har yanzu da sauran mu, mace duk imanin ta yana bige ta da hijabi. Kuma yanzu za a zo a ta ɗaukar hotuna ana fibile saman istaci, musamman in an zo yanzu abun ya huce da kake tsammani. Da ba uniform da ake ba, to yanzu uniform in aka sa amarya lalle sai an yi uniform. In za a ramare can biki akwai fatin ƙauye, ran biki akwai na damun aure, akwai ana dan tattazawa a darjiwa ne a dan saka kokon fule uku da rana da marece. Kan amarya akwai anko da sahe washe gari, kuma rada za ake zaman kalmisa. Shi ke da zaman kalmisa bai da asali cikin wata banna ce ake ta hita hankali. Allah ya kasa cikin al'amari. Wannan duk suna cikin umur mushtabihat wanda sun fi kusa da mi da haranci. Musulunci bai hana ba a yi taron biki, amma kad a kuskura a cuɗanya maza da mata. Sannan kuma galibin wasu zantutukan banza suke fitowa a cikin hadusa masu gabatar da wa'annan ababe. Da haka wa man waqa'a fi shubuhat, duk wanda ya afka a cikin shubha, waqa'a fil haram, kawai ba shakka ya afka cikin haram. Wannan jumla ce shartiyya, duk wanda ya afka cikin shubha haramun ya aikata. Miye haramun? Abinda za a baka zunubi akan in kayi sa, idan kuma ka bari za a baka lada. Masu ce wa man waqa'a fi shubuhat fa wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram, za ta ɗauka ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farin, ai mumarasatu shubuhat, aikata wannan shubha haramun ne, aikata duk abin da yake shubha haramun ne. Abu na biyu, saddu zari'a annahu zari'atun ila alwuqi fil haram, kama ana dan taushe kada ka kuskura ka dan abkawa abin da yake haram, ma'ana ana dan kariya zuwa ga abin da zai abka mutun zuwa ga haramun. Duk abin da yake haramun ko kuma akwai haranci cikin sa, to ka nisanci wannan abin, shine mafi a'ala gare ka a rayuwa. Sai manzon Allah yake cewa karra'i, kamar makiyayi. Arra'i shine wanda yake makiyayi. Wannan misali da manzon Allah yake bayarwa dan ya fahimtar da masu sauraron karatun, domin manzon Allah ya fi kowa iya karantarwa sallallahu alaihi wasallam. Ra'ayin ko ya zamanto mai kiyon, ko ya zamanto mai kiyon shanu ko raƙuma ko kuma ƙananan dabbobi, wannan su ne abin da ake tafiya kiyo a kansu. Yar'a haulal hima, da yake kiyo a gefen watan alhima, shine wurin da aka kewaye akan iyaka, abin da aka sa iyaka aka kewaye sa shine ake cewa alhima. Karra'i yar'a haulal hima, kamar makiyayin da yake kiyo a gehen wurin da yake shamake wanda aka sanya alama aka kewaye sa. Yushaku, da yake yushaku an yaqa fiha, ay ya kusa kadan, ya kusa ya auka a cikin wannan abin da aka kewaye, a cikin wannan watan wannan katangar da aka sanya ta zamanto mahmiya, abun kariya. Ka san daga lokacin da kake kiyo aka ce ga wani huri da aka shamuke iyaka, an sanya iyaka, ka tsallaka, to kuma sai kana kiyo a wannan iyakar akwai abin nan yake da suna, akwai ciyawa, wurin yayi ciyawa. To in ba Allah ya gyara ba ku, duk yadda kai tariyar dan baka sai tami sai ta fada a ciki. In wata bata fada ba, wata sai tami sai ta fada. Abinda annabi ke so ya nuna mana a nan, ita shubuhat idan kana ganin ta, to in baka kiyaye ba wata, in baka nisanta shubha gaba ɗaya ba, to in baka bar wata ba, zaka afka cikin wata. Karra'i yar'a haula alhima, kamar makiyayi ne da yake kiyo gehe da iyaka. Kuma kun san gudda iyaka a musulunci abu ne mai girman gaske. Irin masu noma ma da Umar, mutun ya ƙara iyaka, annabin Allah ce duk wanda ya gurgusa iyaka ba zai shiga aljanna ba. Hadisi ne a Bukhari, duk wanda zai gudda iyaka. Yanzu irin abun da ake ta yi rikicin gonaki kenan ko a ta rikicin iyaka, ga iyaka ga iyaka, sai a ta rikici. Canza iyaka, gudda iyaka alama ce ta mutum ba zai shiga aljanna ba, Allah ya kare. Domin hisabin sai an je gaban Allah subhanahu wataala. Sai manzo ce wa inna likulli malikin hima, wa inna likulli malikin hima. Ku saurara, kowane sarki yana tashi iyaka, shi da hima, shi da iyakarsa. Kowane sarki yana da mi, yana da iyakarsa. Kaga yanzu kamar irin yanzu da aka sa hudud algeographiya, da aka sanya iyakoki a ƙasashen Irin yanzu kaga shugaban ƙasar Najeriya daga Najeriya kawai yake mulki, ba zai iya mulki a Niger ba ko? A Niger na Niger yake. A Niger ma gwamnantawa bai da dama a cikin, bai da hurumi cikin Damagaram ko kuma Maradi ko Doso. Da kowane ya tsare ƙasarsa haka ake ko? To kowane sarki na da iyaka. To sai malamai suka ce to shin ya halitta kowane sarki ya zo cikin gonaki ya ce shi ma ya hidda tashi gona? Sarki misalin ko gwamna ko sarki yanzu sai ya zo, a ce ana misali kaddarce irin yanzu da ba zuwa ake mutun ya hidda ba ko meri ke hiddawa. To ya halitta meri ta fidda karuka ta miƙa masarakun ne da kuma shugaban ne a cikin gari. Wa inna li kulli malikin hima. Sai wani suka ce to idan an bashi ne dan amfanin kansa, an baiwa sarki ya zo ya keɓance ko kuma hukuma ta keɓance dan shi, ba saya ba za a yi, a'a an keɓance cikin abin da yake na talaka ne aka keɓance masa dan amfanin kansa, suka ce haramun ne. Wallahi haramun ne. Inda ya keɓance ne dan kansa ba dan amfanin al'umma ba, haramun ne. Amma kuma da zai kitta filin danwa dan al'umma, to kuma suka ce wannan babu laifi, babu laifi. Domin ababe guda uku musulmi suna tarayya a kansu. Abu guda uku duk inda musulmi yake yana tarayya da su wa musulmi abu guda uku ne. Hadisi ne wanda yake cikin Abu Dawud wanda Nasiruddin Albani ya inganta da hadisin. Abu na farin cawa. Annabi ya ce al-muslimuna shuraka fi thalasa. Musulmi suna haɗuwa cikin ababe guda uku. Na farin cikin ciyawa ta kiyo, babu iyakar a ce a'a mota a'a ta sowa ci a'a baka da cawa a kasan nan, babu mai cawa. Wa ke fitar da ita? Allah ke fitar da kashi ko? To haka duk musulmin da yake rayuwa a wannan zoki yana da damar ya kiyo a inda yake so, sai dai ba cikin kayan da manoma suka noma ba. Idan mutum zai noma ka sanya masa kai masa banna, to kuma me makanta a cikin Bakara, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun ko? Qisasi za a yi. Idan bafillatani ya sanya dabbar sa a cikin gonarka da kai noma ka memance sai zai maka banna, to abinda za a yi, malaman Maliki, malaman Shafi'iyya suka ce za a kimanta abinda aka maka na banna ne a biya ka. Tafsirin satin da mu yi bayani akai, za a kimanta kuɗin da aka maka banna. In abinda aka maka banna kana hasashen zai kai, zaka iya samun mana 30 na hatsi, sai suka bai suka bata, to yanzu wajibi ne akan alƙali ya tilasta wannan bafin latanin ko duk wanda ya sanya dabba sa tai maka banna a fidda maka haƙƙinka a cikin wannan abun. To tambaya yanzu, idan ka kwanta kuma sai da shari'a ta hada ku da wannan, za a fiddo maka. To ita kanta mahakama ta da wani abu kaso cikin wannan abu, za a hidda mata wani abu. Yanzu misali in shirkici ya kai ga kuɗi na kuɗi komisariya ko gendarmerie ko wani wuri, za a ci kame da mutum kuɗin su, sannan kuma ga tara, biya hukunci wannan tara a musulunci? Ba sa da haƙƙi cikin wannan abun. Saboda me dalili? Ana biyan su da kuɗin wa ake biyan su? Kuɗin wanda suke zanwa. Shi yasa aikin gwamnati ƙasar ne in ba mutum ya kiyaye ba, shiga aljanna sai ya da gaske. Allah ya samu wani lahiya, Allah ya samu wani lahiya. Da haka hakimi ko sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ya zo ya keɓance wani huri nashi don shi kaɗai amfaninsa haramu ne, amma don amfanin musulmi halal ne. To tambaya, sai a fidda huri kuma na musulmi don amfanin musulmi, amma kuma sai a kawo jaraba ce ake misali irin kamar press publicans, kun ga huri ne nawa na 'yan ƙasa, ko 'yan ƙasa su waye? Ba mu ne musulmi ko akwai wasu wancin mu? Mu ne ko musulmin ko? To yanzu me ake a can? Aikin Allah yake yi, Qur'ani ake karantawa, hadisi ake karantawa, bar ma lalata diyan mutane ake a cikin. To me hukunci wannan? Shi har wannan abu ne wanda ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, saboda kullum gwamnati sai mun tana cewa tana fafutuka wajen magance shaye-shaye da sace-sace, ashe kuma yi gane zance ne ake a iska, ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, ba reality bace. Da gaske ne duk inda za a taro ayi wannan da ya kamata ta taushe wannan abu, inda da gaske ne ake yi ko. Zaka musulmi suna haɗuwa cikin ababe guda uku. Abu na farin cawa, abu na biyu ruwa, duk inda ruwa suke watan musulmi suna taruwa a kansu. Sannan kuma abu na uku watan huta, annar, suna tarayya da wayannan. Ya ga ce ga huta, musulmi suna taruwa a kai. Ba a rowa wayannan ababe guda uku, ba a rowa abu guda nawa?
Guda uku. Ba a rowar su, ba a rowar cawa, ba a rowar ruwa, kuma ba a rowar wuta. Allah ya samu wani lafiya. Sai annabi yake cewa ala wa inna himallahi maharimahu, ku saurara, iyakar Allah maharimahu shine abukawa abin da shi Allah ya haranta. Mana idan ka keta wannan iyakar ta Allah, to ka keta alfurmar Allah subhanahu wataala. Ka shedinka da kusantar duk abin da Allah ya haranta maka. Kowane sarki na da nashi gona ko? To kaga yanzu akwai abin da in kai gwamna zai sa a liƙe ka, shi da damar ya sa a liƙe ka, president da conseil de ville zai sa a liƙe ka, especially zai sa a liƙe ka. Sau ɗaya aka taka alhurmarsa. To alhurmar Allah shine kada ka zo wa abin da Allah ya haranta. Allah ya ce kada a yi zina, sai ka yi. Allah ya ce kada a sha giya, kakka sha. Allah ya ce kai ka tsaya da ɗaya mutane cikin kwana kwana hira in ba da izinin walin da kakka yi. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimahu. Ina ba ta mun fahimta. Iyakar Allah subhanahu wataala watan kada ka kusanta da abin da Allah ya haranta maka. Ina ba ta mun fahimta. Sai manzala ce ala, ku saurara, litambi dan annabi nan cewa abin da ake son mu ji abu ne mai muhimmanci. Sai ce inna fil jasadi mudgha, a cikin jiki watan akwai wata tsoka a jikin dan annabi Adam gaba ɗai, akwai wata tsoka mai zaman kanta. Wannan tsokar idza salahat, tsoka ta karama, amma idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu, gaba ɗaya jikin mutum ya gyaru. Idan ta gyaru, gaba ɗaya jikin mutum ya gyaru. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, idan kuma ta bace, gaba ɗaya jiki ya bace. Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna cewa gyaruwar jiki tana akan gyaruwar mi zuciya, lalacewar jiki tana tare da lalacewar zuciya. Shi yasa annabi ya ba da misali. Misalin farko ya ce inna likulli malikin hima wa inna himallahi marharimahu. Manzo Allah ya ba da labari ne misalin cewa ai idan sarki jagora ya daidaita a matsayin shi na uban al'umma, kowa ma zai gyaru. Ba sai ko bayyana ba. Idan aka ce wannan jagora ne, in ya daidaita, to duk wanda ke san ƙasa gare sa sai ya gyaru. Ba sai ko bayyana bayanin ba. Idan ka ga sama ta gyaru, to ƙasa ma gyaruwa take. Na rantse da wanda numfashi na yake a hannunsa, da ministrorin ƙasar nan da jagororin sun daina cin haramun da sata, wallahi ba a kama ɓarawo a ƙasar nan. Ta yaya za mutane na satan miliyar kinne, miliyar miliyar, mutum ya yi gaba da miliyar a Nijar, kuma a ce ba a samu masu sata sululin ne? Tare ce kana ajewa an yi gaba da ita. Ba sai kuma bai ci karatun ba? Idan al'umma ta gyaru ta sama, jagoran ya gyaru, idan jagora ya gyaru, to duk wanda ke ƙasa gare shi dole ya mi, dole ya gyaru. Mu ɗauki tarihin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wata ran daga Kisra aka turo gwamnati da tafi kowace gwamnati zama kafira a wannan lokacin, kuma tafi kowace ƙarfin a cikin ababe guda uku. Ka sai da aka ce ƙasa na da ƙarfi guda uku, to ta kere kowace ƙasa. A ce ga tattalin arziki, ga makamman yaƙi, kuma ga yawan al'umma. Idan ƙasa ta samu wannan abun, ta kere kowa. Shi yasa kaga America tana mutane izgili a duniya. Akwai kuɗi, akwai makamman yaƙi, sannan kuma ga yawan al'umma. Sai ya turo ɗan aike wajen Umar ɗan Khattab akan wani asasan ta wasu ababe. Da ya zo sai ya ce yana tambayar a kai shi ɗan aike ne daga sarki wane, yana son a kai shi gidan wane, gidan shugaba mai masu imani gaba ɗaya na musulmin duniya. Sai aka zo da shi gidan Umar ɗan Khattab. Kusa abin mamaki, wallahi da ya zo sai ya gidan laka, gidan ma bai da tsari. Sai ya ce tambaya ki gidan shugaban ƙasa yake? Aka ce nan ne gidansa. Umar ɗan Khattab aka ce gidan kenan. Wai sahabin annabi aka ce gidan shine kawai shine gidansa. Ya ce ayo min sallah. Ya ce to ya aka banga bai ga masu gadi ba, bai ga gard ba, ina gard? Wato bai da buƙata, babu gard, babu gard, babu gard. Ai Umar dan Khattab wannan mutumin ya tambaya, ya yi sallama, ya ce ayo mai sallama da shi. Ɗansa ya fito, ya ce ina amirul mu'minin? Ya ce babu, baya nan. To yana ina? Ya ce to idan ka je masallaci baka tarar da shi ba, to ka shiga cikin gari Madina, duk inda ga wata katan ita yana can kunci.
Shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ƙarƙashin ice kwance shi kaɗai babu gar. Wannan bawa Allah sai ya kamo hanya ya zo masallaci bai tar da shi ba, sai ya huce bakin gari ta gari, sai wata ƙatar ya ice mai una, sai suke Umar yana kwana shi kadai, babu takobi, babu mai gadi, babu komai a hannunsa. Ka sai haushe da guga ya ce wallahi adilta, kayi adalci sai Allah ya kare ka. Ka daidaita sai mutanenka suka bi, suka zamanin Umar ba mai sata, ka daidaita sai kowa ya bi. Babu yanzu kai kana iya zama minister babu, wallahi akwai ministerorin da na rantse da Allah in babu garin billahi sama da su za a yi kasan nan, wallahi sun da yake nan. Saboda mi ido bi ɗan ƙasa suna ga an waware kuɗin su, kana yawo da kuɗin mu ko dala babu, da dole a yi gaba da kai. Allah ya samu wanye lahiya. Umar dan Abdulaziz shi ma haka yayi. Umar dan Abdulaziz zamanin sa wallahi da ki da ki da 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 me yake suna da tumaki da kerkeci da kura huri guda ake kiyo, da kura da tumaki a kuye duka wuri guda ake kiyo. Wata rana mai makiyayi yana bakin daji sai ya ga kura ta kama akuya, sai ya fashe da kuka. Aka ce duk shekarunka ba abin da ya taba taba tumakinka, sai ce ba shi yake kuka ba, duk irin abin da Allah ya baka na dukiya ce ba shi ba ne, to miye? Yace yana jin tsoron kad Allah ya kad a ce wai Umar dan Abdulaziz ya bar duniya. Daga lokacin da sama ta gyaru, wallahi dole ƙasa ta gyaru, dole. Shi yasa farkon da Allah ya turo Annabi Musa ya da'awa, wajen wa aka turo shi? Wajen uba kwata kwata Fir'auna. Ugan ɗan iska aka turo sa kawai in ya je ya wa'azi da sarki ya bi kowa ba dole zai bi. Amma da kaga sama ana canye kuɗi ana zalunci, to ba yadda za a yi a hada ƙasa zalunci. Muddin sama ana shaye-shaye ba ku bar shan giya ba, ba anti-drug ba, in an duk garin za a kewaye, ba a hana mutane sha, ku gyaro sai Allah ya gyara ƙasa gare ku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai gyara mutane sai suka gyara da kawunansu. Allah ya sanya wannan saƙon ya kai ga wanda ya kamata su saurara. Annabi ke cewa a jikin mutum akwai wata tsoka, idan ta gyaru jiki gaba ɗaya ya gyaru, idan kuma ya taba jikin ya bace, wannan tsoka ta bace gaba ɗaya zuci gaba ɗaya mutum ya lalace. Ita ce zuciya. Zuciya ce mafi karamar halitta a jikin mutum, amma take tafe da gangar jikin mutum gaba ki ɗaya. Shi yasa da ta tsaya to mutum ya tsaya baki ɗaya. Kuma ga imanin da kafirci duka a ina yake? A zuciya yake. Da imanin da kafirci duka a zuciya ake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wata addu'a, ya ce kun ga zuciyar bayun Allah tana tsakanin yatsun Allah subhanahu wataala, yuqallibuha kaifa yasha. Allah na jujjuya zuciyoyin bayun su ne daga dama. Sai yake roƙon Allah ya ce Allahumma thabbit qalbi ala ta'atika, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Daga lokacin da zuciyar mutum ta lalace to komai ya lalace. Yanzu ɗauki misali, masu zuwa suna bara cikin gari, ai ba kuɗi ba ne masu na kasuwanci. Wallahi wani ya hika jari alquran. Kaga cikin ƴan bara nan masu bara suna ya almajiri a taimaka mana fi sabilillahi, tare da Allah wani ya hika jari, wani ya biga tsabar kuɗi ƙasa. Ni garin ga an nuna min almajiri malam Jabir kullun jika da yake zubawa a dashe. Shi yasa muka ba Mary shawara, muka ce ya kamata ta dinga ba ƴan bara takis. Ya eh wallahi ya kamata a dinga baiwa ƴan bara takis, saboda su yi wani mai dan kes ba a morewa. Annabi na Allah suna gane ba da kyawu. To kaga me ya kasu cikin wannan sana'ar? Mutuwar zuciya ce. Idan zuciyar mutum ta lalace to komai ma faruwa yake. Idan zuciya ta lalace to komai mutum yana iya yi a rayuwa. Shi yasa mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara zukatanmu. Allah subhanahu wataala ya gyara zukatanmu. A cikin wannan hadisi muna iya ɗauka fawaid, fa'idodi kamar haka. Ƙarshen hadisin kenan ko? Kuma da muka ce sarki idan ya gyaru al'umma ta gyaru. Dalili, idan ya umarni dole a yi masa mi, dole a yi da'a. Nan kuna gani kai tsaye nan ƙasar nan fa ba wuce shekara ɗaya ba aka hana wani sallah, an yi ko ba a yi ba? Ba umarni ba ka ba da? Eh, yanzu dan Allah gidan karuwan garin nan ba a yi hana karuwanci dan Allah? Ana iya ko ba za a iya ba? Me yasa ba za a yi hana ba to? A kenan su ma suna dan kewayawa. Daga su lokacin da sama ta yi umarni dole abu, dole abi. Yo in yo Yau in president ko celebrity ce bai son ya ga karo ko da garin nan, wallahi ba ta kwana. Ba haka ba ne dan Allah? Ba akwai da za a bari. In aka ce ba a so a ga wata mashaya ko dai tana kwana? Saboda da an yi umarni dole a yi mi ya ma 'yan kasan daɗi ko ya daɗi ba, dole sam'an wa ta'atan, sam'an wa ta'atan. A gurguje uwa, daga cikin fawaidul hadis, fa'idar hadis na za mu doka kafin na ba da guda ko huɗu, bari in tambaye yan uwa, me kuka fahimta cikin wannan hadisin? Akwai lokacin Malam Jabir? Me muka fahimta cikin wannan hadisi? Abinda kuka fahimta cikin wannan hadisi, ina son ko a gamin ko guda biyar haka, sai in ƙara biyar sai mu liƙe karatu. Abinda kuka fahimta farkon tun daga farkon hadisi har zuwa wayansu. Na'am, tafaddal. Da mushtabi an fa kenan a cikin abu akwai abun da halal ne, akwai abun da yake haramun, kuma akwai abun da yake rudarwa, ko akwai abun da yake rudarwa wanda yake tsakanin halal da haramun. Masha Allah, muna yi mu gane wannan cikin wannan hadisin, kuma kowa ya san wannan abun. Ita halal da an ce kowa ya santa, haram kuma da an ce kowa ya gane ta, amma mushtabi shine mai rikitarwa. To kuma me kuka fara fahimta cikin wannan hadisin? Barakallahu fikum. Mun ji ɗaya. Na'am, me muka ƙara fahimta cikin bancin wannan? Eh, akwai kare mutuncin mutum wajibi ne, mutum ya kare mutuncin kasa wajibi ne, kuma ya kaka ci mutuncin kai ma kaka ci mutuncin wani. Masha Allah. Daga cikin fa'idul hadisi, abu nabi da zan ƙara akai, me yake suna, abubuwan da ke sanya abu ya riƙe ce mutane guda uku ne. Idan kaji mutum ya ce ni na kasa gane wanga abu halal ne ko haram, ko malamai su rikitar da mu, ka sa kuma cewa malamai su rikitar da su. To abu guda huɗu ke sanya wannan abun. Abu na farin, ko ya zama to ƙarancin ilimi. Idan mutum ilimin sa yayi karanci, to dole sai ya samu rikitarwa, ka kasa gane gaba da baya. Abu na biyu, qillatul faham, rishin fahimta. Idan mutum bai ganewa, ka sa akwai wanda yana karatu amma kuma bai ganewa, sai kasa gane inda aka sanya gaba. To rishin ganewa yana sanya mutum ya shiga cikin rudani. Abu na uku, at-taqsiru fi at-tadbir. Mutum ya takaita wajen bibiyar at-tadabbur, wajen bincike, wajen ka tsaya ka nace akan abu kaza, bincike cikin ababe, tadabbur na cikin abin da ke sanya mutum cikin rudani. Abu na huɗu kuma shine mafi muni cikin wa'annan, shine su'ul qasd, mummunar manufa, mummunar mafita, manufa. Yanzu misali, neman kuɗi halal ne ko? Mutum ya je ya nemi kuɗi halal ne, amma wannan nasiha na taɓa yin ta a baya, kuma yanzu zan ƙara maimaita ta. Akwai wani abu da ƴan uwa ƴan adalta suke yi, abin da ya ƙara tuna min, na ga adalta gaba gare shi yasa na ƙara tunowa. Irin abun da suke irin na ɗan daura, a ɗauko mace kaga ku da namiji, shi gun shi kuɗi ne yake nema, sana'a ce yake, shi babu ruwan shi, bai damu da ita ba. Kaga wannan menene? Mushtabihi ne gun sa ko? Amma sai mu ce mi ya kusa da mi da haramun, saboda mi akwai zama da suke, shi kawai damuwar shi kawai menene? Kuɗi ne kawai, shi damuwar shi kuɗin ne. To ba kuɗin ba ne ake riba ba. Allah ya sa sun gane. Kuma ba su ba kaɗai, ba su kare wane ba, galiba cikin kowace sana'a akwai abin da ke rikitarwa, kowace sana'a. Abu na biyu da 'yan kasuwa suke yi, Malam Umar, sai ka zo sayan kaya gun shagon wani, sai ka zo shagon kaza, abba zan sai kaya, kana sai da hulna, sai ka ce baka da wannan hula, amma makwacinka na da ita, sai ka je wajen Jabir ka amso wannan hular. Yanzu idan ka amso, a matsayin ka amso ne ka sayar min wannan abun da kai, in na baka kuɗi, sai ka fi da ribar ka, sai ka kai wa Jabir kuɗin sa. Wallahi haramun ake ci. Kuɗi zaka mika wa Jabir ya baka kaya, sai ka zo ka sayar min ka fi da ribar ka. Kaga kun fahimta? In ka sayo, a yo kai ɗauko akai, ba sayo akai ba, ɗauko akai. Eh. Ba ta zan taka. Zai ka aje kayan ka. Eh.
Eh, ya baka bashi. To kuma wannan sai an ce sai ka ce eh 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 eh. Shi ne muka ce haramun ne. Kai kuɗi zaka bai wa Jabir, ko kuma ka ce wani a bani shi bashi, yanzu abin ya zan mi an rubuta zan ba. Ina fata kun bayyana wannan mushtabihi ne gawa ga 'yan kasuwa. Daga cikin mushtabihi hun malaman gwamnati, bar mu tsaba wajen su, su ma akwai awar suke yi. An doke ka aiki, ana biyan ka albashi da zimmar zaka dinga zuwa a fara aiki ƙarfe 8, ba ka zo ƙarfe 8 ba, a fara aiki ƙarfe 8. Sai mutum ya zo sai ƙarfe 8 ka fito cikin gida, ai kama haramu kake ci. Ina cikin kowace sana'a idan mutum ba ya kiyaye ba akwai irin wannan abu, Allah ya kare mu. Daka kenan kafin ƙarfe 8 kana ina? Kana wajen. To yanzu kaga yanzu ai daga cikin masu lizumtar lokaci mushani su fi kowa zuwa cikin lokaci a ƙasar nan da a aikin ƙasar nan, daga mushanni sai daga police sai mushanni, sai ga su ma zuwa zauri bidowa saboda ƙarfe 8 suna galiban inda kana da primary sai ka zo, amma ka zo a ce maka biro, to sai wanda Allah ya kiyaye, tsakani da Allah sai wanda Allah ya taimaka. Galiban yanzu in Allah ya kaddara maka zuwa likita ka ce kana son ganin doctor, wallahi ba dai ƙarfe 8 ba, ko shin zo dai sai ƙarfe 9, ko yana zuwa shi ma kakin ya zo a buɗe biro a fara sai 9:30, mutane kuma tun ƙarfe 7 suna likita zaune, kuma ba nan ba kaɗai ne, ko ina ta yi watakila banki su suna da dama saboda abin akwai tsanantawa a cikin abin da masu aikin proje, amma dai aikin gwamnati ƙasar nan ana cin karen suna cin karen su ba babbaka. Allah ya sa mu gane wannan abun. Abu na gaba cikin fa'idar hadisi, ‘yan uwa, Allah subhanahu wataala ya sanya wasu ababe mushtabi masu rikitarwa dan a sanya mu je karatu. Ababe suna da rikitarwa dan ka je ka nemo sanin wannan abun. Sannan kuma daga cikin abun da hadisi yake karantarwa shine cewa Annabi sallallahu ya kware wajen karantar da mutane ta hanyar iri da manzo Allah yake buga misallai. Da manzo Allah sallallahu yake buga misallai. Sannan kuma cikin hadisi za mu iya fahimtar cewa akwai abin da ake cewa saddu zariya, zari'a, abin da ya shafi kiyaye abkawa zuwa ga haramun. Duk abin da aka ce zai kai ka zuwa, yanzu misali sai a ce kana liman, misali a ce kana liman kana ba da sallah, kowa ganka ustazu ustazu, to kuma ka je kasuwa misali, kuma sai a ka tsaya da wata kana fira, kaga mushtabihi abu ne wanda ba sai take gare ka ba. Sai a ganka a tsakiyar kasuwa kuna fira da ita, kuma ba ga ku zo tare ba, kuma haɗu kai kuna fira, kuma hada dariya cikin kasuwa. Kaga irin wannan abun sai a ce ko da irin ce kai ku dan gada amma ka saka mata wasu ka haka, saboda mi kiyaye abun da zai kai ku zuwa ga afka zuwa ga haramun. Abu na kusan na ƙarshe daga cikin fa'idar wannan hadisi shine cewa akwai wata tsoka mafi tsada a cikin zuciyar mutum, a cikin jikin mutum, wanda bai kamata yi wasa da ita ce zuciya. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai kallon, Allah bai kallon jikin mutane ko kuma surarka, Allah bai kallon ba, Allah bai damu da ƙarhinka ba, kuma Allah bai damu da tufafin da kake sanyawa ba. Abinda Allah ya damu da shi shine zuciyarka. Allah yana kallon zuciyar bayunsa ne. Ina ba ta mu fahimta. Shi yasa duk abin da zaka yi to ana buƙatar zuciyar ta gyaru. Sahabbai da suka tsayo akan wannan addini, wallahi zuciya ce ta gyaru. Mu kuma yanzu musuluncin ba a zuciyar ba yake, a baki yake, a halshi yake. Kana samun dama ta ka cuci mutum kawai kai za ka cuce shi. Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Abu na kusan abu na ƙarshe wanda daga shi mun liki akai shine cewa ababe suke faruwa daga zuciya, akwai abin da hankali yake lura. To shi hankali tambayar zan rahi akan ta, hankali shi ke lura da wasu ababe wanda zaka yi tantancewa akan wa'annan ababe har zuciyarka ta tabbata. To shi hankali a ina yake cikin jikin mutum? A ina ne hankali yake? Malam Umar, a ina yake samun hankali? Eh, shi hankali
Cikin zuciya.
Ra'ayi riga na'am a ƙwaƙwalwa man inda ra'ayi akhar. Eh, Na'am. Idan mutum ya fahimci hadisi da kyawu a gurguje yan uwa, za mu gane cewa hankali a zuciya yake. Saboda Annabi ce inna fil qalbi mudgha, a cikin jiki, inna fil jasad mudgha, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu. Duk abin da mutum yake yi, ai sai in akwai hankali ake ababe ko ake gane halal da haramun. Ashe hankalin gaba ɗaya kuma a ina yake? A zuciya yake. Qur'ani ma ya tabbatar da wannan. Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Su kasance suna da zuciyar suke hararuwa, suke hankalta da su. Ashe mutun na da hankali ne ta hanyar zuciya. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin karatun da muka yi. Kurakurai Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, kuma Allah ya ba mu ikon tsaye da abin da yake halali, Allah ya ba mu ikon nisanta abin da yake haramun. Duk abin da yake mushtabihi kuma a cikin al'umma, Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare mu da aikata wannan abun. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a iliminmu, ya sanya albarka a cikin ayyukanmu baki ɗaya. Wanda ba sa da sana'a, Allah ya ba su sana'a mai albarka, masu kuma sana'ar Allah ya ƙara albarka a cikin sana'ar. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar kuma Allah ya ba mu iko aikata aikin alkhairi da lafiyar da Allah ya ba mu. Duk wanda yake da buƙata wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya biya masa. Allah subhanahu wataala ya bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Ubai subhanahu wataala wannan damunar Allah ya kai ta, ya kai mu ita lafiya, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara wa wannan ƙasar albarka, wannan ƙasar Allah ya ƙara tsare mu ita, ya ƙara mata albarka. Jagororinmu Allah ya kama hannayensu, Allah ya ɗora su akan tafarki madaidaici, kuma Allah ya ba mu iko musu da'a, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.